Ga labaran duniya daga Dala 360, farko muhimman kanunsu.
Dakarun rundunar Operation Hadarin Daji sun kashe 'yan bindiga 12 tare da ƙwato makamai da shanu 18 a jihar Zamfara. Kamfanonin jiragen sama a Legas sun koka akan ƙarancin fasinjoji masu tafiye-tafiye zuwa garuruwa daban-daban don yin hutun sallah, duk da kwana 3 da gwamnatin tarayya ta bayar da hutu don yin biki a wannan shekarar. Daga ƙetare kuma, daga tsakar daren ranar Asabar ce Iran ta kaddamar da hare-hare a Isra'ila, inda ta harba jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami fiye da 200. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Litinin 5 ga watan Shawwal 1445 bayan hijira, wanda yi daidai da 14 ga watan Afrilun 2024. Kanin labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Khadija Umar Muhammad. Dakarun rundunar Operation Hadarin Daji sun kashe 'yan bindiga 12 tare da ƙwato makamai da shanu 18 a jihar Zamfara. Kakakin rundunar, Laftanar Suleiman Umale ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a Gusau a ranar Asabar. Umale ya ce nasarar da dakarun suka samu ta biyo bayan kai hare-hare da rundunar sojin Najeriya ke yi da nufin tabbatar da zaman lafiya a yankin arewa maso yamma. Ya ce dakarun sun mamaye yankunan Babban Doka, Gobirawar Calli da Kabaro da ke ƙaramar hukumar Maru a jihar Zamfara. A yayin samamen, sojojinmu daga yankin Ɗan Sadau sun nuna ƙwarewa, inda suka hallaka 'yan ta'adda 12, wasu kuma sun tsere da raunukan harbin bindiga. A yayin artabin an kwato manyan makamai, ciki har da bindiga AK-47 guda ɗaya da harsasai. Bugu da ƙari, sojojin sun kuma ƙwato shanu 18, babura 10 daga hannun 'yan ta'addan tare da lalata maɓoyarsu, in ji shi. Umale ya ce kwamandan rundunar, Birgediya Janar Sani Ahmed, ya yaba wa sojojin kan ƙoƙarin da suke yi. A nan kuma, kamfanonin jiragen sama a Legas sun koka akan ƙarancin fasinjoji masu tafiye-tafiye zuwa garuruwa daban-daban don yin hutun sallah, duk da kwana 3 da gwamnatin tarayya ta bayar da hutu don yin biki a wannan shekarar. Sun ce babu tururuwar fasinjoji kamar yadda aka saba gani a irin wannan lokaci na bikin sallah ko makamancinsa. Wakilin Dala 360 ya gano cewa yawancin jiragen saman da ke jigilar fasinjoji daga Legas zuwa wasu jihohi suna fama da ƙarancin fasinjojin. Hakan na zuwa ne duk da ragin kuɗin tikiti da kamfanonin suka yi don samun kasuwa, musamman a tashar jiragen sama ta Murtala Muhammad da ke Ikeja. Farashin tikiti daga Legas zuwa Abuja ya koma naira 85,000 a jirgin Air Peace, sai kuma naira 120,000 a jirgin Ibom Air, duka a maimakon naira 150,000. Wani jami'in ɗaya daga cikin kamfanonin jiragen saman da wakilinmu ya yi hira da shi ya bayyana cewa rashin tururuwar jama'ar ba zai rasa nasaba da matsin tattalin arziki ba da kuma sanarwar da gwamnati ta yi na ƙarin hutu a ƙurarren lokaci. Gaskiya lokacin cunkoso da turereniya a irin wannan lokaci ya wuce. Domin kamar yadda kake gani, an samu fasinjoji kashi 80 a wasu jiragen da ke ɗaukar mutane 150, a inda wanda yake ɗaukar mutum 120 a bisa tsari. Wasu kuma an samu fasinjoji 80 zuwa 90, in ji shi. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai dora. Yanzu sai ƙasashen ƙetare. Da tsakar daren ranar Asabar ce Iran ta kaddamar da hare-hare a Isra'ila, inda ta harba jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami fiye da 200. Iran ta kai waɗannan hare-haren ramuwar gayya ne bayan Isra'ila ta kai hari a ofishin jakadancin ta da ke Siriya, inda ta kashe zaratan sojojinta bakwai, ciki har da masu mukamin janar.
Jirage marasa matuƙa da makamai masu linzamin da Iran ta harba su ne karon farko da take kai hari Isra'ila kai tsaye daga cikin ƙasarta. Waɗannan hare-hare sun jawo fargaba game da yiwuwar ramuwa daga Isra'ila kan Iran, lamarin da zai ƙara zaman ɗarɗarɗin da ake yi a yankin Gabas ta Tsakiya. Kafafen yada labarai sun rawaito cewa wasu daga cikin makaman da Iran ta harba sun sauka a filin jirgin saman Ramon da ke yankin Negev na Isra'ila. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa dakarun rundunar Operation Hadarin Daji sun kashe 'yan bindiga 12 tare da ƙwato makamai da shanu 18 a jihar Zamfara. Kamfanonin jiragen sama a Lagos sun koka akan ƙarancin fasinjoji masu tafiye-tafiye zuwa garuruwa daban-daban don yin hutun sallah, duk da kwana 3 da gwamnatin tarayya ta bayar da hutu don yin bikin a wannan shekarar. Daga ƙetare kun ji cewa da tsakar daren ranar Asabar ce Iran ta kaddamar da hare-hare a Isra'ila, inda ta harba jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami fiye da 200. Karin maganar mu a yau cewa yake taura biyu ba ta taunuwa. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran ya kuma tace su, Mustapha Abdulmumini Gyaɗi-Gyaɗi, sai Umar Ishaq Umar Sharaɗa ya sada ni da ku, sai ni da na karanto Khadija Umar Muhammad nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.